Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba miki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Wiya kashi na 16. Bismillahirrahmanirrahim. Nan Madina ta ce, shawaran da Wiya ta ba Mahabuba gaskiya ne. Aure baya hana karatu, karatu baya hana aure. Karatun mace yana da muhimmanci a rayuwa. Bayan sun gama tattaunawa ne, Wiya ta ce, idan zan ajiye ki a gida sai na gaya goggo da mama, tun da ke kunya kike ji. Madina ta ce, yauwa hakan ma yayi. Wiya ta ce, yauwa ƙasa mai tsarki. Kin ga kuwa na manta, ban baki labarin yadda muka yi da Yusra ba. Dariya suka saka har suna tafawa, kafin Wiya ta hau basu labari. Me za su yi idan ba dariya ba? Madina ta ce, to amma gaskiya ina jin bai gaya mu ba ko? Dan da a ce ya gaya mu, da ya gaya min. Ki ce kin yi maganin shegiya. Mahabuba ta ce, wallahi Wiya na ga haƙurinki na wa'innan watanni. Ashe abin da yake faruwa kenan shine baki gaya mun ba? Ni dai kam ba zan iya irin wannan haƙurin ba gaskiya. Tab ijan. To yanzu wai an sallamo ta ne kam? Dariya Wiya ta yi ta ce mata, to ni ina zan sani Mahabuba? Kawai dai na ce mata, duran da tsautsayi ya sake bata shawaran zuwa gidana sai na karya mata kafa. Wallahi ki karya banza. Duk inda aka je ita ce bata da gaskiya, kin mun daidai. Sun sha hira sosai sai da suka yi la'asar sannan suka wuce gida. Nan Wiya take gaya Goggo da Mama akan Najib ya ce zai turo. Goggo murna har da rawa, Mama ta yi fatan alheri. Sallama Wiya ta musu ta wuce gida. Ko da su baba suka dawo, Goggo take taransa da wannan zance. Babu Larabe ya ce, a cewa Najib ɗin ya fara zuwa suna son ganin sa. Idan ya so daga bisani sai ya turo iyayen nasa. Da washe gari, Najib ya zo gidan shi da abokinsa. Nan suka gana da Baba Balarabe da Baba Hashimu, inda suka ajiye shi suka masa 'yan tambayoyi kuma masha Allah ya haye. Nan Baba Hashimu ya ce masa ya turo iyayen nasa zuwa jibi, wato ranar Juma'a kenan. Ko da iyayen Najib suka zo, an yi tarba ta mutunci da mutuntawa, inda kowane ɓangare ya yarda da kowane ɓangare. Na aka yi tambaya tare da saka lokaci da komai, inda aka yi bikin nasu nan da wata 5 masu zuwa. Ko da Wiya ta ji labari, murna kamar ta shiɗe. Yau kusan wata ɗaya kenan, Wiya tana zuwa makaranta ba tare da sanin Usman ba. Don yanzu wasan guje-guje suke yi. Ƙibar nata ya fara dawowa don ta fara murjewa. Yau ta kama Juma'a, bayan Usman ya fita ita ma ta fice. Bata dawo ba sai yamma. Shi kuma Usman yau ya dawo da wuri bai ga abinci ba. Sannan ya kwala mata kira amma shiru. Duk da ya san wannan sabon iskancin ta ne wanda ta bullo da shi na masa shiru idan ya kira ta. Yana zaune a falo yana shan Five Alive sai ga ta shigo. Turus ta tsaya, jakanta ya faɗi ƙasa don tsoro. Da mamaki ya miƙe yana kallon ta. Daga ina kike? Ya tambaye ta jikinsa yana rawa. Sai a sannan ya lura ashe lokacin da ya dawo gidan babu motar da baba ya bata. Badawiya, daga ina kike na ce? Sai ta nutsuwarta ta yi, ta cije ta ce, yau ina zan je kuwa da ya wuce makaranta. Zaro ido yayi ya ce mata, da izinin wa? Ban gane ba, da izinin kaina mana, ko kana da matsala da hakan ne? Nufo ta yayi, duk da fargaba wanda take ciki, bai sa ta gudu ko ta motsa daga inda take tsaye ba, bille ta girgiza. Cafkanta yayi ya ce mata, ban ce miki daga yanzu kin bar karatu ba? Na ce ban ce miki kin bar karatu ba? Wato kina shiga cikin maza, duk inda kika wulla ana kallon ki. Dan iskanci ma da mayafi ba hijabi ba bare niqab. Fisgar hannunta Wiya ta yi sanan ta ce masa, ina ruwanka? Kai fa ba mijina ba ne ba, kuma uban waye ce miki haka? Juya ido Wiya ta yi ta ce masa, ya Usman, Badawiyan da ka sani a dace ba ta yanzu ba. Da ba dan ina duba abu biyu zuwa uku ba. Yasin, da sai na baka amsan cewa da kai uban waya. Mari ya kifa mata tare da kai mata hankada. Ta faɗi ƙugunta ya bugu. Ihu ta saka ya bi ta ya danne ya ƙwace kiɗin tare da faɗin, laifina ne da ban kawo mai gadi gidan nan ba. Amma kin san wani abu? Babu inda zaki sake zuwa daga yau ɗin nan. Cikin zafin buguwan ƙugun nata ga danne ta wanda yayi har suna gogan junansu ta ce masa, wallahi ƙarya ne baka isa ba, sai na fita makaranta kuma duk.
Bakinsa ya ɗaura akan nata ya cafki leɓenta na ƙasa. Cikin mugunta ya hau tsotsa. Baƙon lamari ne ya ziyarci Wiya tare da wani irin mugun zafi, wanda hakan ya haifar wa Wiya sakin fitsari ba tare da ta sani ba. Saurin ƙanƙame sa ta yi tana kuka tana girgiza masa kai, jin yana shirin ɓamɓare mata leɓen bakinta. Tun Wiya tana mutsu-mutsu tana kuka, har ta haƙura ta sadakar. Usman kuwa sai da ya tabbatar ta yi tsami kafin ya zare bakinsa. Da sauri ya miƙe a kanta, jin nitsuwarsa yana son barin gangan jikinsa. Sama ya hau ya bar ta a zube a ƙasa. Kamar ana hura mata wuta, haka take ji a leɓenta na ƙasa. Da ƙyar ta yunƙura ta ji ta kasa. Ta fi minti 30 tana kwance a yashi a bakin ƙofa. Kafin da ƙyar da dabara ta miƙe, tana ɗingisawa tana riƙe ƙugunta. A haka har ta haura sama, ta shiga ɗakinta ta sanya ki. Fashewa ta yi da kuka, ta jima tana kukan, zuciyanta ya ce mata, "Haba Badawiya, bakin ce kin daina kuka Usman ba? Ai kuka ba naki ba ne ba yanzu. Ya ci bashi, kawai yanzu tunani zaki yi ne da zai biya bashin nasa." Da wannan tunani ta rarrafa zuwa toilet ɗinta. Ta gasa jikinta da inda ya bugar mata. Miƙewa ta yi tsaye ta kalli fuskanta a madubi. Bakinta ta kalla, ta ga ya zazzago ya kumbura, ya yi sumtum, ya yi ja, gashi yana mata zafi. Hawaye ta kuma gogewa, sannan ta fito a toilet ɗin. Ji ta yi wani mugun zazzaɓi yana shirin kai ta ƙasa. Magani ta sha, sannan ta yi sallar magariba, ta yi sallar isha, sannan ta kwanta da zafin jikinta. Washe gari kan ma kasa tashi ta yi. Allah ya so wiƙin ne da ya cuce ta ya gama da ita. Don haka yau ko fitowa ba ta yi ba, don ba ta iya yunƙuri. Shi ma Usman ɗin da bai ganta ba, hakan bai sa ya dame shi ba. Ranar Asabar ɗin nan kwata-kwata Wiya bata fito a ɗaki ba, sai washe gari ranar Lahadi. Ko da ta fito bata ga Usman ba. Tunanin hanyar da za ta rama kawai take yi. Kicin ta shiga ta hau masa girki. Don wannan kan ta alƙawari wa kanta, duk wani taɓargaza wanda za su yi. Za ta yi masa girki, sannan za ta gyara gidanta. Bayan ta gama ne tana cikin gyara kicin ɗinta, idon ta ya sauka akan wayan wutan nan, wanda ta yi Yusra duka da shi, wanda har kwanan gobe Yusra ba ta sake zuwa gidan ba. Wani idea ne ya faɗo mata. Cikin murna ta ɗauki wannan wayan wutan ta haura sama da shi. Ɗakin Usman ta wuce, ta gyara ta yi komai. Sannan ta zauna ta feɗe bakin wayan wutan nan. Sai ta ji Usman ya dawo, ta miƙe tsaye tana faɗin: "Yawwa, madalla. Kamar yadda gobe ba zan samu daman zuwa school da baki a suntume ba, haka nan kai ma ba za ka je aiki ba gobe. Mu zauna mu yi ta kallon junanmu." Sai da ta ji ya shiga cikin ɗaki, kafin ita ma ta fito a nata ɗakin. Ƙarfen wayan wutan nan ta nannaɗe a hannun buɗe ƙofar. Sannan a ɗayan bakin ƙofar ta jona socket. Ta janyo kujera ta zauna a kusa da socket ɗin. Mintuna kusan 30 kafin ta ji alamun motsi kamar za a buɗe ƙofa. Cikin hanzari ta kunna socket ɗin. Usman kuwa wanka ya yi, ya saka wandonsa iya gwiwa da riga marar nauyi na shan iska. Ya zo fitowa kenan, ya sa hannunsa a ƙofar ya ji an yi sama da shi, aka sake yin ƙasa da shi, sannan aka yi tsakiya da shi, aka yi gefe da shi. Aiko nan take Usman ya saki ihu, jin yadda yake wani kakkarwa ana yawo da shi a gajimare. Sai da aka kuma yin sama da shi kafin ya ji shi ya rikito tim da ƙasa. Nan take duk wata na'ura masu aiki a jikinsa suka tafi hutun mintuna. Wiya kuwa jin ƙaran faɗuwan abu, ko ba a faɗa mata ba ta san shakin ne wanda ya tima Usman da ƙasa. Don haka da sauri ta kashe soket ɗin ta zare. Wanda ta jona a hannun buɗe ƙofar shi ma ta warware shi. Da gudu ta yi bedroom ɗinta ta adana shi. Sannan ta fito da gudu ta yi ɗakin Usman. Tana tura ƙofar ta iske Usman can a wajen gefen gado. Ya sheme kamar bankararren gasasshen rago wanda ya ƙone. Wani dariya ne ya kubce mata, nan kuwa ta hau darawa. Usman ba jinta yake ba, don ya yi suman wucin gadi. Wayansa ta ɗauka ta kirawo Mo ta ce masa, "Ya Mo, ka taho da likita ko kuma ka zo ka ɗauki bos aiki ka kai su asibiti don ya gasu." Tana gama faɗi ta ajiye wayar, ta nemi gefen gado ta zauna tana kallon sa har da ya masa hoto. Ba jimawa sai ga Mo da likita, har zuwa yanzu Usman bai motsa ba. Nan suka ɗauke sa suka ɗaura sa akan gado, sannan aka yi masa allura da ƙarin ruwa. Likitan ya rubuta musu magani tare da faɗin cewa wuta ne ya ja shi. Mo ya yi masa godiya, likitan ya tafi. Kallon ɗakin Mo yake yi, ya ga ta ina wuta ya ja Usman ɗin. Kawar da tunanin ya yi ganin ɗakin akwai soket. Kallon Badawi ya yi zai yi magana, sai ya lura bakinta a santume. A ɗan firgice ya ce mata, "Wiya, me yasa bakinki haka?" Shafa bakin Wiya ta yi tana ɗan murmushi ta ce masa, "Wallahi ya Mo, hatsari na samu da wani ƙaton burgo. A garin zan she mai sani kawai sai tsautsayi ya zamar da ni na bugi baki. Gashi gobe ko school ɗin ma ba zan samu damar zuwa ba." Cikin tausayawa Mo ya ce, "Allah sarki, sannu kin ji? Ai da na lura da na ce wa doktan ke ma ya duba ki." Murmushi ta yi tana girgiza kanta ta ce masa, "A'a ya Mo, bana buƙata. Ai a halin da ake ciki yanzu, Usmanin Goggo ya fi buƙatar likita. Ya Mo, Yaushe ne watan haihuwar Madina? Ta tambaye sa tana ɗan kauda wancan zancen. Mo ya ce, "Tab, ai kuwa watan bikin Mahabuba ne, don gaskiya Madina ba ta iya zuwa bikin nan ba. Don zuwa lokacin ta yi nauyi, haihuwa yanzu ko an jima ko gobe." Allah sarki ƙasa mai tsarkin goggo, Allah ya raba lafiya. Ka ce goggo ta fara shiri kenan, yin take son jikokin nan. Allah ya sa Madina ta haifi ‘yan biyu ko ma ‘yan uku ta bani guda ɗaya. Ta baki guda ɗaya fa kika ce. Eh mana ya mo. Ina san ba zan yadda ba, ba zan baki ba, sai dai ke ma ki haifi naki. Ya tsane fuska ta yi tana miƙewa tsaye za ta fita a ɗakin ta ce, ba za a yi min abin da zai ɓata min rai ba, zan haifa ɗin. Ta fice. Murmushi yayi ya dubi abokinsa, wanda fuskansa yayi kamar an murza masa bakin tukunya. Addu'an Allah ya ƙara sauƙi yayi masa sannan ya fito. Ya yi wuya sallama ya fice a gidan. Usman bai samu farkawa ba sai wajen 10 dare. Ko da ya farka jikinsa mugun ciwo yake masa, don kuwa ya jijjigu ba kaɗan ba. Ba zai iya tashi da kansa ba, don haka sai fara neman agaji. Wuya ta yi shirin yin baccinta, har ta kwanta sai kuma ta ji ba za ta iya rintsawa ba idan har bata je ta ga halin da yake ciki ba. Ko babu komai, dole duniya za ta kira sa da sunan mijinta. Da wannan tunani ta miƙe, ba tare ta yi la'akari da kayan bacci wanda yake jikinta ba. Wanda rigan da kaɗan ya sauko ya rufe mata cikinta, wandon kuwa iyakacinsa gwiwanta. Kanta ba ɗan kwali sai gashinta da ta sake sa don kitso baya damunta. Ɗakin nasa ta tura, lokacin ya miƙe da ƙyar, jiri yana shirin ɗiban sai faɗi ƙasa. Da gudu ta je ta shige jikinsa, da niyyar ta taimaka masa kar ya faɗi. A tare suka zube akan gado ya faɗo kanta. Rintse ido suka yi a tare. Usman nutsuwarsa ce ta fara yi masa barazana. Jin yana jikinsa ya haɗe da nauyiya, ga wani ƙamshi wanda yake tashi a jikinta. Ga lallausan fatanta wanda yake gogan nasa. Bai san lokacin da feelings nasa ya sauko masa ba. Hannu ya sanya ya rungumo ta, tare da sanya bakinsa a saitin wuyanta. Da sauri wuya ta buɗe idanta, jin yadda lokaci ɗaya gangan jikinta ya amshi saƙon Usman. Hannu ta sa ta ture sa, tare da miƙewa tsaye ta galla masa harara, yayin da idonsa suka kaɗa. Hannu ya sa yana son janyo ta, ta matsa baya gami da cewa, "Bos Aki, lafiya ko kake? Ko dai abin da ya faru da kai ya sa hankalinka ya bar kanka ne?" Ko kaɗan bai ji zafin magananta ba. Ji yayi kawai wani abu yana fiskansa, babu abin da yake muradi illa ya ji ta a jikinsa, amma sai zuba masa rashin mutunci take yi. Daga ƙarshe ma tsaki ta yi ta juya za ta fita ɗakin. Kafin ya ce mata ta taimaka masa ta haɗa masa ruwan wanka, jikinsa yana masa ciwo. Ba musu ta yi bayin tana dariya ƙasa-ƙasa. Da ta ga fiskansa sai ta ji dariya. Kai, gaskiya ita kan bata yi ba, take faɗa a ranta. Bayan ta haɗa masa ne ya yi wanka ta taimaka masa ta fiddo masa kaya. Ya yi sallolinsa wanda bai yi ba. Bayan ya idar ta kawo masa abinci, ya ci ta bashi magani wanda Muhammad ya bata akan ya sha. Hamma ta yi tare da yin miƙa. Idon Usman ƙyam a kanta. Yana ta yi miƙan sai imaninsa ya ɗauke na lokaci kafin ya dawo. Ya tsine fuska ta yi ta ce, "Ni fa wallahi ba na son kallon maita. Ai na gama yi maka daidai gwargwadon taimakon da zan maka, don haka sai da safe." Bar jira amsansa ba ta fice, tana ƙara sakin dariya, tunowa da ihun da Usman ya yi ɗazu. Shi kuwa kwanciya yayi ya rufe idonsa, hoton fiskan wuya ne yake masa gizo. Duk yanda ya so ya kawo tunaninta abin ya gagare sa har ya tsaga dare. Ko da baccin ma ya kwashe shi mafarkinta ya dinga yi. Bos ake ya dai? Bosawa? To ai shi kenan. Masu sauraro yau dai ku yi haƙuri a nan zan dakata. Duka duka dai abin da ya samu a yau kenan. Amma insha Allahu a zuwa gobe idan Allah ya kai mu zan ƙara mintocin sai na kawo muku shi. A yau dai ku yi haƙuri da abin da ya samu. Sannan dan Allah kuna ƙoƙari wajen yin commenting, hakan yana ƙarfafa mana gwiwa. Sannan kuma kuna danna like. Kun gani dai karatun nan fa wahala ne da shi, sai mutum ya daure, sai mutum ya daure sosai zai haɗa wannan episode ɗin ya kawo muku shi a kullum. To kun ga naku kawai danna like ne, sauraro, commenting, shi kenan kun mana sallama da fejin mu. Sai kuma mun sake haɗuwa a kashi na gaba. Don haka zan ci gaba da jimrewa ina kawo muku labaranku a kullum in Allah ya yarda ba tare da an tsallake ba. Kuma kuna ƙoƙari a kullum daga kun shigo kafin ma ku fara jin labarin yayi nisa sai ku danna like, wato wannan alaman jinjina ɗin. Sannan kuma sai ku danna comment, wayanda ba su iya rubutawa ba za ku iya tura ko da sticker ce. An san dai kun gani kuna kusa. Daga masu sauraro ina godiya da lokacinku da kulawanku, Allah ya saka da alheri, sai mun haɗu a goben da yardan Allah za mu daga inda muka tsaya, ku huta lafiya.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama Sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba biki suna ba, ki sha'aninki mama ga mufi da sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba fiki suna ba, ki sha'aninki mama ga mufi da sarauniyar mata. Mai mini yau da gobe Allah kai zan kira farko, wanda ya kage sammai ka tsare ni da kara yin karko. In ka nufe ni yau ma na shirya za na kai sako. Aisha Haruna dubbai na salati rabbi na ninko. A gurin Al-Mustapha manzo na ka rasula dan gata. Har ma ahalinsa sanya da sahabu da sun kai rata. Aisha Haruna zauna daidai ba fiki suna ba, ki sha'aninki mama ga mufi da sarauniyar mata. Sannu uwar gida gun dabto sarauniya, wanda ya ja da ke tabbas shi zai gajiya. Kin yi fice a tarbiyya ko da na tambaya, ke fa shigar ki sai dai a gano ta a Indiya. Aisha Haruna in dai ta fito za a sassaya, dole a dinga hangen sama tabbas din da ta yi rata. Aisha Haruna kyauta a guri na ta ya zamo hali, haka yasa ta zamto ta daban koda cikin ahali. Mai ilimi nagarta kuma ga iya ɗaura ɗan kwali, je ki abinki mama ga mufi da kina da kyan hali. Kwai wahala a samu ta makarki cikin dabun mata, dole a barki mama ga su hal tauraruwar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba fiki suna ba, ki sha'aninki mama ga mufi da sarauniyar mata. Aisha Haruna tausayi wannan halinta ne, gata da san mutane kowa ma nata ne. Alkhairi a kullum wannan aikinta ne, dole a barta domin Allah gatanta ne. Duk makiyanta sun koma fadawanta ne, gani da sukari mai zai sani na je na ɗaugauta.
Aisha Haruna zauna daidai ba fiki suna ba, ki sha'aninki mama ga mufi da sarauniyar mata.
Sannu gidan turare har yau baki daina kamshi ba, taro bai amsa taro in dai ba a saki a ciki ba. Mata kuma za a kan hanya don ba ku amsa suna ba. Dan Aisha Haruna ko za a bige ni ba za na je karɓa. Dole na doka ganga a gare ki na tsara baitoci, da yabanki domin kin zama sarauniyar mata. Dr. Kabir Oga tilas in gaida kai, Aisha Haruna matar ka ta ce in sa da kai. Ko a zaman kuma ta ce ta yi na'am da kai, ta yabi dukkanin halayenka da kau da kai. Haka ta ce da ni komai dole na sa da kai, tunda mijinta ne kai to dakto kai da ɗan gata.
Aisha Haruna zauna daidai ba fiki suna ba, ki sha'aninki mama ga mufi da sarauniyar mata.
Jama'a ku fito mana Ash Multimedia za mu je kallo. Ma'ana YouTube daga an yo sacin za a sha kallo. A yi subscribing sai a danna ƙararrawa tun da an bullo. Za a sha labari da takaddun Hausa ku zo mahaulilo. Sannan da fina-finan Hausa da Indiya za a sha kallo. Jama'a mu fito duka mu da kwarkwata lokaci yayi.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.